Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Kairiya take roƙon MB Bukar Abba akan ya batta ta ci gaba da makarantanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Duk yadda za ki ji daɗinsa, dole ki bar sa, sweet angel. Tunda Abuja za ki koma nan da lokaci kaɗan, kin ga ci gaba da zuwan bai da wani amfani tunda dole transfer za ki yi zuwa base nan ba da jimawa ba. Don haka mu rufe wannan chapter ɗin, ki yi magana akan wani abu daban ba wannan ba. Hawaye suka ziraro daga idanunta, ta buɗe idon tana duban face ɗinsa. Ganin idanunsu sun shige cikin na juna ya sa Kairi saurin janye nata idanun tana sakin kukan da ya taho mata baki ɗaya. Don ji take sam ba za ta iya daina zuwa school ɗin ba kamar yadda yake so, don har ga Allah ta fara jin daɗin karatun, tana ganewa sosai. Ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, tana ci gaba da kukan a hankali. Muhriz da ke jin sautin kukan nata na taɓa zuciyarsa, sai ya kai hannu ya kamo fuskanta yana wiping tears ɗin, yake faɗin, "Duk wannan kukan akan na ce ki daina zuwa school ne, baby?" Kairiya ta yi saurin gyaɗa masa kai alamun eh. Sai ya saki wani murmushi kaɗan yana faɗin, "To, is okay, ya isa haka, zan yi tunani akan hakan. Idan zuciyata ta aminta, zan sanar da Haruna ya ci gaba da kai ki yana ɗauko ki. Sai me kuma kike so?" Ta sake gyaɗa kai, ta ƙi cewa komai har sai da ya janyo ta jikinsa sosai yana faɗin, "Look into my eyes, baby. Ki sanar da ni duk abin da kike buƙata, kin ji?" "Ni babu abin da nake so, ya MB. Ka bar ni na tafi gida don Allah, na san inna na can na cewa na daɗe." Kairi ya ce magana tana son raba jikinta da nashi, amma ya hana ta daman hakan. Sai ma bakinsa da ya kai kunnenta yana faɗin, "Inna ba za ta neme ki ba ko da a ce kwana za ki yi a nan. Sabida ita da malam sun san kin zo wajen mijinki ne ba saurayi ba, right?" Wani abu ya wuce da gudu daga zuciyan Kairi, ta rintsa ido tana jin wani baƙon yanayi na zaga ilahirin jinin jikinta. Ya sake ta yana ci gaba da faɗin, "Gobe za mu wuce Dubai da Daddy. Ina ga za mu yi 2 to 3 weeks. Za mu dawo, bikin bai fi saura 3 weeks ba kenan. Don haka ku yi list na abubuwan da kuke buƙata game da shirye-shirye, ke da friends ɗinki. Idan kun yi, ki tura min details na komai, zan tura wa Dean. Kina buƙatan wani abu daga can da zan taho miki da shi?" Ya yi tambayan yana riƙo lallausan tafin hannunta yana murzawa a hankali. Wani irin feelings na zagaye jinin jikinsu baki ɗaya. Kairi ta lumshe idanunta tana faɗin, "Ba na son komai, Allah ya dawo da ku lafiya." "Amin wife, Allah ya sa kafin in dawo kin fara sona. Tell me, za ki yi kewana ko ba za ki yi ba?" Kairi da take ji tamkar ta fasa ihu saboda yadda take jinta a jikin shi. Game da yadda yake murza 'yan yatsunta, ga ƙamshinsa da ke haifar mata da wani irin kasala a zuciyarta da gangan jikinta. Ta yi saurin ware manyan idanunta a kansa tana dubansa. Ya wani kashe mata ido tare da ɗaga mata gira guda. Ai babu shiri ta ɗauke idanuwanta daga dubansa tana yin ƙasa da kanta. Wayanta da ya fara ringing shi ya cece ta, Muhriz ya sake ta. Ta miƙe ta ɗauko wayan bisa center table. Idanunsa na bin duk wani motsinta da kallo. Kamar yadda wutan santa ke sake ruruwa a zuciyarsa. Tun a yanzu, yau ɗaya kawai da ya raɓi jikinta, yana ji ba ƙaramin ƙoƙari zai yi ba ya bar ƙasar nan har ya shafe sati 3 bai sanya ta a idanunsa a zahiri ba. Da a ce Daddy zai yi shawara da shi, da ya sanar da shi a fasa wannan tafiyan sai bayan an yi shagalin aurensu. Amma shi kansa ya san tafiyan mai mahimmanci ne. Zaren tunaninsa ya katse ne a lokacin da sanyayyen muryan Kairi ke ambatan sunan Hanna. Alamun Hanna ce ke kiran. Sai ya ci gaba da binta da kallo, tana tsaye tana amsa call ɗin Hanna ɗin. Ƙasa-ƙasa take magana, sam baya jin me take faɗi, sai ya miƙe ya isa inda take tsayen. Ta bayanta ya rankwafa yana haɗe jikinsu, ya amshe wayan yana sanya ta a hands free. Muryar Hanna ke fitowa tar tana faɗin, "Beauty, tun fa ɗazun Mommy ta ce kuna tare da ya MB. Jikin nasa ne ko dai har an fara amarcin ne ana soyewa ba mu da lab?" "Hanna, are you stupid? Hang up, mara kunya banza kawai." MB Bukar Abba ya yi magana yana haɗe face. Kai ka ce Hannan na gabansa ne, ya miƙa wa Kairi wayan yana faɗin, "Wife, anya ƙawancenku da Hanna ba zan datse sa ba kuwa? Kar ki kuskura in kama ki kina sanar da su wani sirri da ya shafi tsakaninmu. Ai kina da ilimi, na san kin san haramun ne hakan ai. Amma sai na ci ƙaniyan Hanna kuwa, ita ma soon zan sa Daddy ya yi mata auren tunda ta gama school."
Ita dai Kairi tana tsaye ta kasa cewa komai, sai masifa yake, kai ka ce Kairin ce ta saka Hanna yi mata wannan tambayan da ta lura ya ɓata ransa. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla na zallan azurfa. Ganin har ƙarfe 12:30 ta yi, ya sa shi faɗin, "Mu je baby mu sauke ki a gida. Mu gaisa da inna, za mu wuce Kedi, kin ga time har ya tafi. Duk kin bi kin susuta ni da soyayyanki." Kairiya dai na tsaye har lokacin ta ƙi waigowa ta dube sa. Sai da ya sake furta, "Wife, oya je ki bedroom ɗina, za ki ga bag ɗina a saman bedside drawer. Ki fito min da shi da ɗaya phone ɗina." Kairi ta amsa da to, tana yin gaba ta fara takawa don nufan bedroom ɗin ta ɗauko duk abin da ya sa ta ɗin. Tana shirin fitowa sai ganinsa ta ya shigo ɗakin. Ta dube sa da sauri, ƙirjinta na bugawa, ya ƙaraso kusa da ita yana miƙa hannu ya amshi bag ɗinsa ya goya a baya, wayan kuma ya zura shi a aljihu. Taku biyu Kairiya ta yi don nufan hanyar barin ɗakin ta ji ta a jikinsa. Ya rungume ta yana laluban bakinta, ta rintsa ido ta shiga roƙonsa akan ya bar ta, amma ina, bai ma san tana yi ba. Ganin ya nufi gado da ita baki ɗayanta ya sa ta rushewa da kuka, shi kam ƙirjinta kawai yake hangowa cikin idanunsa da irin natsuwan da ya samu da su a ɗazu. Tana ji tana gani ya zare hijab ɗin jikinta tare da zuge zip ɗin riganta ya kai ƙasa. Sai da ya yi yadda ya ga dama da kayansa, sannan da kansa ya maida mata rigan da hijab ɗin. Yana rarrashin Kairi da ke faman kuka, jikinta babu inda baya kakkarwa. Bakinsa ya kai kunnenta yana raɗa mata zafafan kalamai na soyayya da suka ratsa ilahirin zuciya da gangan jikinta. Wiping tears ɗin da ke zuba a fuskanta ya yi, "It's okay, baby. Shikenan ai na bari. Wannan na yi na bankwana ne. Kika sani ma ko tafiyan kenan ba zan dawo ba, mutuwa zan yi cutie. Kin ga idan na mutu sai ki dinga tuna wannan moment ɗin namu ko?" Rufe bakinsa da ya ji Kairi ta yi da tafukan hannayenta a bazata, tana ƙara sautin kukanta, ya tsaida shi daga ƙarasa kalaman da suka yi masifan kaɗa zuciyan Kairi. Take wani irin tsoro da matsanancin tashin hankali ya ziyarci zuciyanta. Cikin rawan murya irin na mai kuka take faɗin, "No, ya MB, ba za ka mutu ba. Don Allah ka daina faɗin haka please." Ta ƙarashe maganan cikin karyewar murya. Ya yi saurin sake rungumota zuwa jikinsa yana faɗin, "Na daina cutie, amma ki yi min alƙawarin za ki so ni please, za kuma ki bani dukkanin farin ciki, kin ji?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta iya cewa komai ba. Har lokacin ƙirjinta na bugawa da firgicin kalamansa na ƙarshe da ya sako kalaman mutuwa. Tana rungume a jikinsa yake takawa har ya fito daga bedroom ɗin. Ya nufi ƙofan fita falon, yana ji wayansa na ta ringing babu ƙaƙƙautawa. Ya tabbatar Din Kaita ne ke kiran nasa ganin lokaci na tafiya. Sai da ya isa bakin ƙofan ya dire ta yana gyara mata hijab ɗin a wuyanta, tare da ƙarasa share mata ragowar hawayen da ke fisa fuskanta. Ko kaɗan bata yi gigin kallonsa ba har suka fice daga falon. Ta riga shi yin gaba, shi ya tsaya kullo ƙofar part ɗin nasa. Daga can nesa wajen rumfar hutawan nan da ke burge ta, ta hango Din Kaita zaune. Ta ci gaba da takawa tana nufan hanyar wajen adana motocin gidan. Sai da ta isa gab da rumfar adana motocin ta ja ta tsaya. Sai ga Haruna ya iso wajen fuskansa cike da fara'a ya fara gaida ta. Tun kafin ita ta fara gaishe sa, sai ta amsa ba tare da ta dubi fuskansa ba. Isowan MB Bukar Abba wajen ya sa Haruna saurin faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da fitowa." Muhriz Abba maimakon ya amsa sai kawai ya nufi wajen motan da za su fita yana buɗewa Kairi murfin motan tare da faɗin, "Oya zo ki shiga." Babu musu ta taka ta shige, ya maida murfin motan ya rufe, yana zagayawa shi ma ya shigo backseat ɗin. Zaraddin Kaita kuma ya shiga gaba, Haruna ya tashi motan suka fito daga gidan zuwa gidan su Kairi. Haruna na tsaida mota ta yi saurin ficewa ta nufi ƙofar shiga gida. Ɗakin Inna ta fita tana faman sunkuyar da kai, sam ta ƙi bari su haɗa ido da Inna. Tana sanar da ita ga su Muhriz nan shigowa za su gaishe ta. Inna ta amsa da to. Tana shigewa bedroom ta sauyo hijabi. Fitowanta ya yi daidai da yin sallaman su Din Kaita daga bakin zaure. Sai Kairiya ta fita tana ba su umarnin shigowa. Tana gaba suna biye da ita har zuwa ɗakin Inna. Haka suka zube suna kwasan gaisuwa cike da ladabi. Inna duk kunya sai ya rufe ta, da ƙyar ta iya ma Muhriz ɗin ya jiki. Daga haka falon ya ɗauki shiru, ita dai Kairi na daga hannun kujera ta yi ƙasa da kanta. "To Inna, za mu wuce."
Sai an jima. Cewan Zahraddeen Kaita yana sanya hannu a aljihun wandonsa ya ƙirgo kuɗin da bai san yawansu ba. Ya zube a gaban Inna. Tana shirin masa magana ya kwashe su MB Bukar Abba shi ma ya aje rafan 'yan 200 biyu yana miƙewa tsaye. Inna ta ce maza Kairi ta kwashe kuɗin ta basu, ita ba za ta amsa ba. Sai Zahraddeen sarkin baki ya furta, haba Inna, ai ba a mayi da hannun kyauta. Ku iyayenmu ne, addu'a kawai da sa albarka muke nema. To an gode, Allah ya yi albarka ya tsare hanya. Ku gaida su Hajiyan, Allah ya tsare. Cewan Inna a lokacin da suke ficewa daga ɗakin. Kairi ta yi zaune ba ta da niyyar tashi sai da Inna ta balla mata harara tana faɗin, ba za ki musu rakiya ba Ummu, na ji min rashin hankali dai. Kairi ta zumbura baki tana miƙewa ta nufi hanyar zaure. Aiko a tsaye ta same su alamun ita suke jira. Din Kaita ya yi saurin faɗin, ai na ɗauka amarya ba za ta rako ango ba ne. To madam ɗinmu za mu wuce sai kuma mun sake shigowa idan boss ya dawo. Amma kafin nan za mu yi waya akan shirye-shirye sai ku yi magana da friends ɗin naki saboda kun ga babu wani isasshen lokaci. Ga wannan amarya kya sada ta. Ya miƙa wa Kairi rafan ₦20,000, ta ja baya da sauri tana kaɗa kai. Amma sai ya miƙa wa MB yana faɗin, MB riƙe mata, idan kai ne ka bata ai bata isa ta ce bata so ba. Ni dai na yi nan, amma don ubanka kakka shanya mu, lokaci na tafiya. Ya yi gaba abinsa, Kairi na masa godiya. Sam ta ƙi ta kalli Muhriz da ke binta da wani sassanyen kallo. Already har ya fara jin zai yi missing ɗinta. Cikin wani irin salon murya yake faɗin, to wife, za mu wuce, sai mun yi waya. Already har na fara missing ɗinki cutie. Ki kula min da kanki sosai please, banda fita ko ina ba tare da an sanar da ni ba, kin ji ko? Ta gyaɗa kai tana faɗin, Allah ya tsare hanya. Sai maganan school ya MB, gobe muna da test da safe, don Allah in je? Yadda ta yi magana a shagwaɓe sosai tana wani narke fuska ya yi masifan taɓa zuciyan MB Bukar Abba. Ya shigar da idanunsa cikin nata yana faɗin, baby, ashe haka kike da naci? Ina sha tun ɗazu mun yi closing wannan chapter ɗin, ai cewa na yi zan yi tunani, kuma ban yi ba, so kar ki fita ko ina, right? Ta jinjina masa kanta kawai, hawaye na taruwa a idanunta. Ya yi gaba bayan ya damƙa mata kuɗin Din Kaita. Bye wifey, I love you so much. Allah ya kiyaye hanya, a gaida su mommy. Cewan Kairi tana juyawa zuwa cikin gidan ba tare da ta yi tunanin yi masa rakiya har zuwa wajen mota ba. Muhriz da ya yi tsaye a tunaninsa za ta raka shi har mota sai ya juya ya fara taku don fita daga zauren gidan. Yana ji zuciyarsa na sake narkewa da wani ƙaunarta mai tsanani har ya isa wajen mota, murmushi ne kwance bisa kyakkyawan fuskarsa. Ya buɗe back seat ya shiga, Haruna ya ja motan suka bar layin. Suna kan hanya, Din Kaita sai faman waya yake da wata girlfriend ɗinsa. Yana sanar mata yana kan hanya yau zai koma Abuja. Lokacin da ya sauke wayan daga kunnensa ne ya waiwayo back seat yana duban MB Bukar Abba da ya jingina bayansa da jikin seat ɗin tare da lumshe idanunsa. Moment ɗinsu tare da Kairi kawai ke dawowa kunyensa. Din Kaita ya wani bushe da dariyan da ya sa Muhriz Bukar Abba buɗe idanunsa da har sun ɗan sauya kala. Ya dubi Zahraddeen Kaita yana faɗin, Din, wai kowane irin ɗan iska ne da zaka tasa ni kana dariya kamar wanda ya zauce? Ko kai ka zauce ba don ubanka? Tun yanzu har ka fara missing ɗinta ko? Kaɗan ka fara ji don ubanka, don ma baka je can duniyar ba, wai uban me kai mata nema? Na ganta duk ta yi laushi ko haɗa ido da kowa ba ta son yi. MB kai ma fa ba ƙaramin shu'umi ba ne a fagen love. Din Kaita ya sake sakin dariya. Muhriz ya ja dogon tsaki yana faɗin, wallahi Kaita kana da damuwa. Don ubanka to uban me zan mata? Shi nake son sani ai banza. Din Kaita ya furta yana hararan Muhriz da ya haɗa rai. Tunawa da ya Haruna fa na sauraron duk hiran da suke. Din zai sake magana, Muhriz ya yi saurin katse su da cewa, please Kaita ya isa don Allah kar ka cika min kunni. Din Kaita ya yi murmushi yana faɗin, za ka yi bayani ne, bari mu isa Abuja. Kun yi waya da Sudais kuwa? Ya ƙare maganar da jefa wa MB tambayan. Muhriz ya kaɗa kai yana faɗin, no, na dai ga miss calls ɗinsa, zan kira sai an jima. Daga haka mota ta ɗauki shiru, shi dai Haruna direba gum yana driving ɗinsa. Sam Muhriz ba wai ya cika wani hira da shi ba ne. Kairiya kuwa tana shiga gida, ɗakinta ta wuce tana cire hijab ɗin jikinta gaba ɗaya ya rine da ƙamshin jikin MB Bukar Abba. Kai dukkanin kayan jikinta ma ƙamshinsa yake. Ta waro ido tana saurin tashi ta cire kayan baki ɗaya.
Ta ciro wata doguwar riga mara nauyi ta material ta saka. Tana kwashe kayan da ta cire ta yi gefe da su. Tana tunanin idan ta wanke za su bar ƙamshinsa. Yunwa take ji ba kaɗan ba, don ko breakfast ɗin ba na kirki ta yi ba, wanda ruwan tea kawai ta sha. Hakan ya sa ta nufi ɗakin Inna tana neman bread ta ci kafin a gama girki, don ta san Inna na dab da kammalawa, don ba sa wuce 1 ba a sauke abincin rana ba. Butter ta shafa wa bread ɗin tana zama kan kujera tana ci. Inna ta shigo ɗakin idanunta akan Kairi take faɗin, "Ummu, gama cin bread ɗin ki je ki haɗa mana ganyen salad ɗin can. Shinkafa da miya nake to ya kusa ƙarasawa ma, sai ki kwashe a kuloli a sa wa malam daban, idan babu ganyen baka wani iya ci cikin jin daɗi." Kairiya ta dubi Inna tana faɗin, "To Inna." Zaren tunanin da ta shiga ne bayan fitar Inna daga ɗakin ya tsinke. Daidai lokacin da ta ji muryar Rukayya da ke rafsa sallama ya shiga kunnuwanta. Kairi ta amsa sallamar Ruki na shigowa ɗakin ta yi zaune bakin katifa idanunta akan Kairi da ke faɗin, "Manyan mata maganin ƙanana, ina kika shiga tun safe nake kiran MTN line ɗinki ba a ɗaga ba?" Kairi ta dubi Ruki tana faɗin, "Wayyo, wallahi a gida na bar waya na fita zuwa gidan su Hanna. Da kin kira Glo line ɗina za ki samu, da wayan na fita." "Hanna ta zo garin ne ita ma?" Ruki ta tambaya idanunta akan Kairi. Kairiya ta tsuke baki tana faɗin, "No, bata zo ba, yayan MB ɗin ne bai ji daɗi ba shine na je kai musu breakfast." Wani abu ya daki zuciyar Ruki ta wani taɓa baki tana faɗin, "Yayi kaji masu mazaje, har bugun ƙirji ake ana faɗin an je kai masa abinci. Kairi kenan, kina fa yadda kike so Allah kuma ya kashe ya baki. Dan da tunanin guy ɗin nan na kwana jiya, gaskiya ya haɗu, babu macen da ba za ta yi fatan ya zama mallakinta ba." Ruki ta yi maganan bilhaƙi, nan take sai Kairi ta ji maganan ya yi masifan dukan zuciyarta. Wani abu ya taso ya tokare mata wuya. Ta dubi Ruki tana faɗin, "Rukayya kenan." Ruki tuni ta gane maganar da ta yi akan Muhriz ya ɓata ran ƙawar tata, amma sai ta basar, ta nuna ko a jikinta. Sai ma sake tambayan Kairiya take akan ina abokin Muhriz ɗin. Kairi ta bata amsa a taƙaice da faɗin, "Sun wuce yanzu." "Kina nufin har sun juya zuwa Abuja?" Ruki ta tambaya cikin sauri tana waro ido. Kairiya ta dube ta sheƙeƙe tana faɗin, "Yes, sun wuce Ruki. Lafiya na ga duk hankalinki ya tashi?" "Ba dole ba, na so ganin abokin nasa, wataƙila da ya ƙyasa ni. Kuma shi ma angon naki na so mu yi sallama ko zan ɗan yagi wani abu." Kairi ta ci gaba da kallon Ruki tana mamakin halayyarta da yadda kullum take sake sauyawa. Ta caɓe baki tana faɗin, "To aiko sai dai Allah bai nufa ba za ku gamu da Din Kaita ba, don ko mintuna 30 cikakke ba su yi da barin gari ba." Rukayya da takaici ya kume ta, ta dubi Kairi cike da jin wani kishi da matsanancin hassada da ke kama zuciyarta take faɗin, "To shi kenan, ai na san za su dawo. Za kuma mu sake haɗuwa kafin nan da ya kafin biki ai." Kairi ta furta, "Haka ne kam, bari in zubo miki abinci Ruki." "No, ba zan ci ba Kairi, yanzu zan koma gida. Ina son zuwa kasuwa ne ma." Kairi bata kuma magana ba, sai ta wuce zuwa wajen durowa ɗinta ta ƙirgo ₦10,000 cikin kuɗin da Din Kaita ya bata. Ta miƙa ma Rukayya tana faɗin, "Ga shi Ruki, cikin kuɗin da abokinsa ya bani ne." Ruki ta amsa kuɗin tana kai sa hancinta ta shaki ƙamshin da suke, ta wani lumshe ido tana faɗin, "Ho ho ho, kin ji har wani fitinannen ƙamshi kuɗin suke, kai arziki ya yi Kairi. Ki gode wa Allah da ya tarfa wa garinki nono, za ki shiga gidan arziki ki fantama yadda kike so. Gashi gayen ya mato a kanki. Wataƙila wannan kyawun naki ne ke jansa. Allah dai ya sa ba sha'awanki ke sake sa haukacewa a kanki ba, don na ga irin kallon da yake miki ma na daban ne. Kuma an ce yawanci yaran masu kuɗin nan sun faye auren sha'awa, daga zaran sun samu abin da suke so sai su hango wata. Kuma kai Ruki, kai Ruki, waɗannan wasu irin maganganu ne? Please bana so, bana son jin komai please." Kairiya ta yi maganar muryanta na nuna zallan ɓacin ran kalaman Ruki. Rukayya ta saki baki galala da tsananin mamakin Kairin da ya kashe ta ganin yadda ta rufe ido tana mata tsawa. Wani abu mai masifan ɗaci ya taso ya tokare zuciyarta, ta miƙe tsaye tana nuna Kairi da ɗan yatsanta manuni take faɗin, "Kairi, ni kike yi wa wannan tsawan?" To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar.
Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.